Kokowa haramun ce, kuma tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke mai da ƙasarmu ta Nijar baya. Dalilin da yasa na ce kokowa haramun ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barka 'yan uwa maza da mata, da fatan dai kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Abin da yasa na ce kokowa haramun ce saboda kokowa ana yin shirka cikinta. Duk ɗan kokowa baya shiga filin kokowa ba tare da ya je wajen boka ko wajen wani malami an ba shi wani magani ba, kuma wannan shirka ce. Ina kira ga duk wani ɗan kokowa, duk lokacin da mutuwa ta ɗauke ka a cikin filin kokowa, ka zama ɗan wuta, domin ka aikata shirka, kuma shirka tana ɗaya daga cikin laifukan da Allah baya yafiya. Allah ya ce da bawa zai zo mai da zunubi cike da sama, ya zo da kuma bawa zai zo da zunubi cike da ƙasa, ya sadu da shi, baya haɗa shi da kowa wajen bauta, duka zai gafarta masa zunubansa. Duk laifin da ka yi wa Allah zai gafarta maka, amma in baka shirka da shi da kowa. In baka zuwa wajen wani ya biya maka buƙatarka, in dai wajen shi kake zuwa. Sannan kuma mu ma muna da laifi, mu da ka kallon balo, mu da ka kallon kokowa. Inda ba ma kallon kokowa a cikin wayar mu, ko mu je cikin fili, mu je cikin fili mu kalla, da duk ba za a yi ba. Sannan kuma wasu alhazawa namu su ma suna ƙara ba wa kokowa ƙwarin gwiwa sosai. Yanzu sai ka ji an ce daga Difa Alhaji wane ya ba su jika kaza a ba ɗan kokowa kaza, ko daga Tawa, ko daga Yamai, ko daga Doso. Amma fa inda cewa ne aka yi ga marayu can a taimaka musu, da wuya a samu ɗai ya fito ya taimaka musu. Amma wannan da ake yi da shirka ana saɓa ma Allah, ita ce suke ba sa ƙwarin gwiwa gare ta sosai. Ita ce suke ba sa ƙwarin gwiwa gare ta sosai. Sai mu kiyaye. Duk wanda ya ji wannan magana da na yi ba ta masa ba, ya yi haƙuri.